Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta samu baƙuncin sananne, shahararre kuma mawaƙi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barkanki da Hajiya Hafsa.
Al'amin.
Na'am, haka ne. Sunana kenan.
A taƙaice za mu so mu ji tarihin waye Al'amin.
To, tarihi dai zan iya cewa wani abu ne wanda tun a shekara da shekaru an sha faɗa a gidajen rediyo, a gidajen TV, a newspapers, gidajen jaridu, an sha faɗa, to amma dai ta yiwu wani ma yau ya taɓa gani ko wani abu makamancin haka. To a taƙaice dai, kamar yadda kika faɗa, sunana Al-Amin Ibrahim, sannan kuma stage name ɗina, wato sunana na music kenan, na waƙa, Al-Amin G Fresh ko kuma a ce Al-Amin Triple, sannan kuma akan kira ni da Kano to California saboda waƙar mu ta Kano to California. Sannan kuma a taƙaice an haife ni a Brigade, unguwar Brigade a nan jihar Kano. Na yi makaranta a Kano, primary, secondary, na yi university, Bayero University kenan. Na karanci mass communications. Sannan kuma ta ɓangaren karatuttuka dai na yi karatun addini daidai gwargwado, ina da certificates na Alƙur'ani mai girma. So kusan a taƙaicen taƙaicewa dai kenan.
To masha Allah, mun ji taƙaitaccen tarihin. Kana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke rera waƙa a Arewa, Hausa da Turanci. Wane ɓangare ka fi rerawa?
Eh, dangane da wannan tambayar, ina yin waƙa da Hausa, ina yin waƙa da Turanci, sannan ina yin waƙa da Larabci. Dukansu ina ƙoƙarin yi daidai gwargwado. Sannan kuma wani abin da zan gode wa Allah ko kuma kullum nake gode wa Allah a kansa shine idan zan yi waƙar Turanci, waƙar takan tafi kamar can a can aka yi ta. Kamar a can America aka yi ta, kamar yadda su Usher Raymond ko su Chris Brown, su Usher Raymond suke waƙa, su Phil Collins, su Lionel Richie, duk mutanen ne da a dalilin su ma duk muka fara ma waƙa ɗin. Su ne kaman role models kenan za a ce. So waƙar Turanci, waƙar Hausa, waƙan Larabci, zan iya cewa na fi jin daɗin waƙar Hausa saboda waƙa ya Hausan shine yarena, sannan shine yaren da na fi ƙwarewa a kansa. In na kan yi kurɗa kurɗa ta in shiga can in fita can a Hausa. Amma Turanci ba yarena ba ne ba, koyansa muka yi a makaranta, sannan shi ma Larabci ɗin koyansa muka yi. Do shi Larabci na ma bai fi cikin cokali ba. Idan zan yi waƙa da Larabci rubuta min ake yi. Waƙa da Larabci rubuta min ake yi. Akwai waƙa da na ta Ajmal Hidaya, wata ƙanwar abokinmu ce, ƙanwar abokina, Larabawa ne su. So sai na bata kalmomin waƙar da Turanci, sai ta fassara min su da Larabci. To ni kuma sai na yi amfani da hikimar da Allah ya bani, sai na rera waƙa da wannan kalmomin Larabcin. Tunda na san ma'anonin, tunda ni na bata kalmomin da Turanci, sai ta fassara min su. Yawwa, sai na yi wannan waƙan ta Ajmal Hidaya. To na fi jin daɗin dai a tambaye ki, na fi jin daɗin waƙa da Hausa a cikin waɗannan yarukan.
Hip hop, rap ko R&B ka fi ƙwarewa a?
Eh, ni gaskiya ina son hip hop, ina son rap sosai, amma ba na yi.
Duka ba ka?
Ba na yi. Da dai nakan rubuta wa mutane kamar G-Fresh, irin waƙoƙinmu na da, irin su It's Your Time, irin waƙoƙi dai haka da aka yi, musamman waƙoƙin da yake yi da na Turanci haka, rap da yake na Turanci sosai. To da G-Fresh yayana, brother na, wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, wanda muka yi waƙan Kano to California.
G-Fresh ɗin wanne?
So ni ba na yin rap, amma nakan rubuta masa da. Daga baya kuma da irin muka zama busy da abubuwa, ba a samun lokaci sosai, sai yake iya samu, yake da lokaci yake rubutawa da kansa. So ni amma ni a karan kaina ba na yi. So na fi yin dai R&B. Ina yin R&B, ina yin pop, ina yin rock, ina yin soul, ina yin funk.
Duk wannan sunayen waƙoƙi ne?
Duk categories ne na waƙoƙi. So amma waɗannan categories ɗin gaskiya ba magana nake ta nan ba. Ba magana nake ta nan arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya ba. Magana nake ta duniya gaba ɗaya. Saboda kamar yadda na gaya miki, mutanen da suka sa ni na jima ina so in zama mawaƙi ko kuma ina son waƙa, duka America suke. Duka America suke. Kamar yadda shi ma G-Fresh, duk mutanen da suka sa ya zama yana sha'awan ya zama yana yin waƙa, duka America suke. Shi mutanen da yake so lokacin su Tupac ne, su Puff Daddy, su Xzibit, su Ludacris da dai sauransu. To ni kuma lokacin mutanen da nake so nake ji su Phil Collins ne, su Lionel Richie, su Barry White, da dai sauransu. Su ma duk na mamanta saboda tsofaffin mawaƙa ne gaskiya.
Akwai waƙar ku da ta yi shura, Kano to California. Ɗan rera wa masu kallo domin su ji waƙar.
Ok, waƙan Kano to California. Kin san Kano to California ɗin mun yi ta farko da ni da G-Fresh da Nomis G na wanda yake program da a Arewa.
Nomis G, eh.
Eh, sannan muka zo muka yi remix ɗinta ni da G-Fresh da Baba Ari. Sannan muka sake yin remix ɗinta ni da G-Fresh da wannan yaron da Allah ya masa rasuwa, Lil Amir.
Lil Amir, eh.
Yawwa, mun yi remix ɗinta so uku kenan. So chorus ɗin waƙan kamar yadda aka sani shine nake cewa, "Kano to California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya, ku buɗe kunnuwa. Masha Allah sarki, mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau namu ne. America ma ai sun faɗa." Wannan shine chorus ɗin waƙar.
Masha Allah. Waƙa ta yi daɗi, masu kallo ma sun ji.
Masha Allah, masu kallo ma sun ji.
Eh, sun ji daɗin waƙa ba.
Wasu duk suna tuna musu da wannan waƙar, dan wasu maybe wasu yanzu da aka yi waƙar nan wasu ba su da wayo ma sosai. Amma yanzu da na yi wannan chorus ɗin, wasu na tuna musu, na taso musu da tsohon tsimi.
An shekaru da yawa.
Za su tuno da waƙar.
Masha Allah. Menene salon waƙar R&B?
Eh, salon waƙar R&B salo ne wanda abbreviation ne. R da kuma B. R and B.
B.
Yawwa, rhythm and blues. Rhythm and blues shine R&B.
Shine ma'ana.
Kawai shi wata waƙa ce wadda ake ɗora ta, kamar bambancinta da rap. Shi rap za ki ga kawai maganganu ne ake yin sa kawai ana jero su, sannan kuma ana yin flows ɗin, ana yin rhymes da sauransu. Shi kuma R&B mafi akasari wani salo ne wanda yake da hawa da sauka da kwalmaɗa da shige da shige.
Shine bambancin su kenan.
Eh, akwai dai abubuwa gaskiya da yawa wanda lokaci ba zai bari a buɗe a buɗe category ɗin R&B ba, saboda abu ne gaskiya mai faɗi sosai.
Su gaba ɗaya.
Don asali da R&B shi yake leading a music industry na duniya gaba ɗaya. Da R&B ne yake leading. Daga baya ne kuma aka zo aka samu rap ya zo ya taking over, ya zama shine musamman ma irin South Side rap ɗin nan, kamar wanda ake yin su da crunk music, shine sai ya zo ya taking over, ya zama shine na ɗaya.
Wanda ake
Amma da asali R&B aka sani.
Waƙoƙin da kake yi naka ne kai tsaye ko kuma kana yi ƙarƙashin wani kamfani ne?
Eh, ni ban taɓa kasancewa ƙarƙashin wani kamfani ba, ni independent artist ne. Ban taɓa kasancewa ƙarƙashin wani record label ko kamfani ko menene, a ƙarƙashin kaina nake yi, ni nake abubuwa na, ba wani kamfani da suke ɗaukar nauyi na, ba wani kamfani da muke tare da su, ni ne nake abubuwa na kawai on my own.
Wani mawaƙi ne kake kwaikwayo a international?
Eh, mawaƙan suna da yawa gaskiya. Kin ga musamman dai Usher Raymond, ina son waƙoƙinsa sosai. Lionel Richie, ina son waƙoƙinsa sosai. Amma gaba ɗayansu mawaƙan da suka yi inspiring ɗina nake music, babu wanda nake kwaikwayonsa.
Duka babu.
Babu wanda nake kwaikwayonsa. Kawai ni ina da style ɗina da nake yin waƙa da shi. Sannan kuma ina da wani abu guda ɗaya. Yanzu misali idan Michael Jackson, marigayi Michael Jackson, idan ya yi waƙa, sai ka ji waƙar, sai ka ji waƙar ta ma daɗi, kana son waƙar. To idan na ga dama zan yi wata waƙa wadda ba ta da alaƙa da wannan waƙar ta Michael Jackson. Amma yanda ka tsinci farin ciki ne, in farin ciki ka ji sanda ka ji waƙar, in damuwa ka ji sanda ka ji waƙar, ma'ana dai duk yanda ka tsinci kanka a wannan waƙar da ka ji ta Michael Jackson, to in ne tawan irin wannan feelings ɗin za ka samu.
Kana son waƙar. Haka za ka ji a taka. A kanta, to ta yaya?
A kanta. Kuma ba wai kwaikwayon waƙar tasa zan ba, kiɗan waƙar ba irin nashi ba ne, kalaman waƙar da karin waƙar duka ba irin nashi ba ne.
To ya aka mutum zai ji haka?
Amma zan samo, zan shiga cikin tunanin waƙar in fitar da wata waƙa wadda za ta baka same feelings da waccan waƙar ta Michael Jackson. Sannan kin ga na miki misali da Michael Jackson. To haka ina da irin wannan abun akan kowace irin waƙa. Yanzu idan Hamisu Breaker ya yi waƙa, to idan na ga dama zan yi wata waƙa wadda ba ta da alaƙa da wannan waƙa ta Hamisu.
Kwata-kwata.
Amma yanda ka ji a waccan waƙar haka za ka ji a wannan waƙar.
Haka za a taka.
To ta yaya ne ko wannan?
Wallahi wannan shi ma dai wani abu ne.
Wata baiwa ce.
Wani abu ne kawai na daban.
Ko za ka iya ba mu misalin waƙa ɗaya?
Eh, kin ga kaman akwai wata waƙa ta John Legend, All of Me. Wadda ke cewa "Give me all of me, give me all of you." Na manta dai yadda yake yin waƙar. To Da na tashi sai na yi waƙan wata waƙa Empty Rooms.
Kai kuma wacce?
Sai na yi wata waƙa Empty Rooms. Lokacin muna ƙarƙashin wani kamfani da muka yi rajista da shi a Los Angeles, America, Los Angeles, USA. Muka yi rajista da su, muna tura musu waƙa. Za su turo maka waƙa ne ka ji ta, sai ka tura musu irinta. In ta yi, za su iya sata a films, fina-finan America, ko kuma ka samu ma record deal a America.
Wanda ake
Duk a dalilin wannan kamfani ɗin.
Waƙan da kai.
To akwai sanda suka turo waƙan John Legend ta All of Me sosai. So sai na yi waƙan wata waƙa Empty Rooms. To ita waƙan Empty Rooms ba ta yi kama da waƙan John Legend ba, amma ta tafi akan wannan lissafin. Ita waƙan Empty Rooms cewa nake cewa "Many things has come to pass, sitting all alone and I can't stop crying after all you have done to me, but I'm still alive. You made me cry, so many tears falling all the time. I've been defeated, all the joys run away. My heart has broken, I can't explain. I can't see anything. I'm just blind when my eyes are open." Sai chorus ɗin sai a ce, "You have taken me to the right place I wanna see. But why there's empty rooms where empty heart live in a house of pain." To, ita waccan waƙar ta John Legend, idan mutum ya ɗauko ta ya ji ta ta All of Me, ya ji kuma wannan waƙar, zai ji duka ba iri ɗaya ba ce, amma duk yanda ya tsinci kansa a waccan waƙar haka zai tsinci kanshi a wannan waƙar.
Gaskiya waƙa ta yi daɗi. A wannan waƙa. Masha Allah.
Eh, shine wannan shi ma wani abu ne daban. Kisan Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika Fahaddith.
Fahaddith.
To wannan wata baiwa ce da Allah yake bawa mutane, kuma yake bawa wanda ya ga dama kuma a duk inda ya ga dama.
A duk lokacin
Zaka iya kasancewa a ƙauye, a garin Kura, Kura Local Government, ka fi wanda ya fito daga Los Angeles ko wanda ya fito daga LA ko Washington, ka fi shi iya waƙa kuma da Turancin. To shine duk irin abubuwan Allah yana raba baiwarsa a ko'ina. Zaka iya fitowa daga wani ƙungurmin ƙauye ka je kai beating wanda yake America akan abin da su suke kansa.
Suka tashi a
Suka tashi a kansa, ka je kai beating ɗin shi. Wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah.
Menene alaƙar ka da G-Fresh?
Eh, alaƙa ta da G-Fresh alaƙa ce ta jini, alaƙa ce ta 'yan uwantaka, uwa ɗaya uba ɗaya. Ni da shi kawai ya wa da ƙani ne. Shi ne babba, ni kuma ni ne ƙarami. Shi ne alaƙar mu, sannan kuma muna music tare. Shi ne alaƙar mu.
Waye to G-Fresh? Waye ne kuma G-Fresh Al-Amin?
Shi G-Fresh suna ɗaya ne. Al-Amin shi ma suna ɗaya ne. Ni ne Al-Amin, shi kuma shi ne G-Fresh. To muna amfani da stage name ne, sunan waƙa, sunan stage name Alamin and G-Fresh tun a baya. Alamin and G-Fresh.
Shi Sai aka haɗe.
Shi G-Fresh, yawwa. To sai ya sa sunan shi kawai, ya cire and ɗin, ya mai da sunan shi ya zama G-Fresh Alamin. To sai ni kuma ni ma sunana sai ya zama Alamin G-Fresh.
Ok, bambancin kenan.
Yawwa.
Kai Alamin G-Fresh, shi kuma G-Fresh Alamin.
Yeah, that's it. That's what's up. That's what's up.
Shine bambancin.
Yeah.
Idan aka cire G-Fresh a cikin sunanka, ta yaya masu kallo za su gane kai ne?
Eh, ai kamar yadda na faɗa ɗazu, kasancewar ina waƙa da Turanci da Hausa da Larabci, to sai mutane suka samun suna Alamin Triple. Me yin waƙa da yare uku, Alamin Triple, Hausa, Turanci, Larabci. To wasu da yawa ma suna kirana da wannan suna.
Alamin.
Alamin Triple. Yawwa, so ko da misali ba a ce Alamin G Fresh ba, in aka ce Alamin Triple, mutane sun gane kuma suna ganewa a haka.
An san kai ne. Bayan waƙa, kana sha'awar fitowa fim ne?
Eh, na fi son dai waƙa. Na fi son dai na yi waƙan saboda shi waƙa, ita waƙa kamar a jikina take.
Fim ɗin Turawan ko kuma na Hausa?
Sannan kuma fim ɗin shi ma wasu lokutan ina yi, na yi ɗan fito a wasu fina-finan a baya.
Hausa ko Turanci?
A fim ɗin Turanci zan iya cewa kamar wani guda ɗaya ne, wani wanda muka yi a Niger State. Shi kamar stage wani abu ne dai ma, wani competition ne da aka je aka yi da 'yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya. Abin shi ya ɗan yi shekaru. To na yi wannan abin da muka yi fim, mun yi fim na Turanci a wannan abin. Sannan kuma A nan arewa na ɗan fito a wasu fina-finan, kamar irin su fim ɗin FKD na Ali Nuhu, Alaƙa, irin su Labari Na, na fito a cikin Labari Na tun farko farkon shi na kamfanin Aminu Saira.
Kenan ka fito?
Can baya baya dai, ni ne na fito a wani ɗan jarida.
A cikin Labari.
Ɗan jarida wanda ya wanke wannan actress ɗin da take aka ce ko menene menene da na manta labarin fim ɗin. Wata wadda aka yi mata sharri ne ko wani abu ne, wani a cikin Sumayya. Sumayya.
Sumayya.
Yawwa, to ni ne na fito a matsayin ɗan jarida Da na zo na yi bincike, na wanke ta daga zargi ko daga laifin da Da ake zarginta.
da ka wanke. ake zargin.
Da wasu ma fina-finai haka irin ɗai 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 wanda ba series ba, na ɗan fito a cikin fina-finan Kannywood, irin su Abu Hassan, wani fim da muka yi na kayan sojoji.
Na Adam A.
Na Zahraddeen Sani ne fim ɗin.
Sani.
Eh, to ni da Adam A. Zango da Zahraddeen Sani mun fito da kayan sojoji, mun kakkashe al'umma, mun harbe mutane a cikin fim. Yawwa, to an ɗan yi dai haka fina-finai.
Yanzu kana sha'awar ka ci gaba da fim ɗin ko kuma yaya?
Eh, ai shi fim da waƙa fa wani abu ne guda ɗaya. Fim waƙa ne, waƙa fim ne. Kusan idan ma baka yi fim ba, in ka zo za ka yi bidiyon waƙar ka, ai acting za ka yi a cikin bidiyon. Ba za ka iya kuka a cikin bidiyon waƙar ka. Za ka iya kaza a cikin bidiyon waƙar ka, za ka iya, duk acting ne, fim ne. So mawaƙi dama actor ne. So duk abu ɗaya ne, duk wanda yake waƙa zai iya yin fim. Kawai dai ba kowane mai fim ba ne zai iya waƙa.
Ɗan Juma ne da ɗan
Ɗan Juma ne ɗan Jummai. Kowane mai waƙa zai iya fim, amma ba kowane mai fim ba ne zai iya waƙa.
Menene matsala mafi girma da mawaƙa suke fuskanta a yanzu?
Eh, matsala misali a nan arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya ko a duniya gaba ɗaya?
A nan.
A nan arewacin Najeriya. Mafi akasari dai kowa yana da matsalar shi ta karan kansa, personal matsala. Wani maybe yana da matsala ta rashin kuɗi da zai supporting ɗin music ɗin shi da abubuwan, saboda harka ce ta kashe kuɗi gaskiya. Za ka je studio ka biya kuɗi, za ka je in za a yi ma video ka biya maƙudan kuɗi, za ka biya a yi maka design ɗin poster, a yi maka waye, a yi maka waye. At the end of the day kuma ba lallai ka mai da kwatan wannan kuɗin da ka kashe ba.
To ta yaya kuke mai da kuɗin ku?
Eh, ai shine nake kai ki wancan matsalar da mutane suke fuskanta, mawaƙan suke fuskanta. Sannan kuma widely babban matsalar a buɗe a fayyace, ba mutanen nan ba sa samun support na da za a ba su ƙarfin gwiwa. Kamar yanzu misali a kudu, a nan kudancin Najeriya, za ki ga yaro ya tashi ya fara waƙa, kawai sai wani mai kuɗi a area su ko a unguwarsu sai ya supporting ɗin shi. Sai abin da ya kamata ya yi. So kin ga mu lokacin da muka yi waƙan Kano to California, akwai wani babban mutum, babban mutum ne a garin nan, babban mutum a Najeriya ma zan ce, babban mutum ne sosai, an san shi, an san shi sosai. To ya ce mana yana masifar son waƙan mu, yana son waƙan mu, amma ba zai iya fitowa ya magana akan cewa yana son waƙan mu ko yana son abin da muke yi, saboda hakan kaman ba mutuncinsa ba ne, ba darajar shi ba ne, ba kaza kaza ɗin shi ba ne. So kin ga manya suna kallon ma kenan kaman abin da ake yi din wani abu ne mara kyau. So ba a ma, shi yasa ba sa supporting. To shi yasa duk mawaƙin da kika ga yayi cimma gaci a nan, to Allah ne ya taimake shi da kujiba kujibarsa da faɗi tashinsa yayi. Shi yasa kuma za ki ga duk nisan da mawaƙa suke a nan ba sa wani nisa sosai, ba sa wani nisa sosai. Za ki ga akwai mutane masu talent sosai a nan arewa. Kamar yadda Don Jazzy ya taɓa faɗa a shekarun baya, yake cewa asalin talent na music yana arewacin Najeriya. Asalin talent ɗin yana arewa, saboda su a kudu mafi akasari abin da suka fi za a samu kiɗa ne. Producer zai ba wa mawaƙi kiɗa, asalin kiɗa mai kyau. Sannan aka tashi bidiyo, za a yi bidiyo na kashe kuɗi, bidiyo na hauka mai kyau. To sai kuma sannan kuma da mai da hankali da support da suke samu, sai abin sai zama international. Yanzu su Davido da su Wizkid da su Burna Boy da su waye ba mawaƙan Najeriya ba ne ba, mawaƙa ne na duniya. So yanzu a nan ba wani mawaƙi da zai bugi ƙirji ya ce mawaƙin duniya ne, ko Ali Jita ko Hamisu Breaker ko Umar M Sharif ko Nazifi Asnanic, ba wanda zai ce shi mawaƙin duniya ne. Yanzu Ali Jita, a yanzu Davido zai iya zuwa Katsina ya show, ya tara dubunnan miliyoyin mutane a kalle shi.
kuma a
To yanzu Umar M Sharif ya tafi Enugu ya ce zai yi show, ko ya je Anambra ya ce zai yi show, ko ya je can Imo State ya ce zai yi show, ba wanda ya san shi. In kika ga an je an kalla, to 'yan nan ne da suke aiki a can Su ne su je su kalla abin shi.
suka je.
Wannan shine matsalar da ake fuskanta.
Eh, matsalolin suna da yawa, amma wannan suna daga ciki.
Suna ɗaya daga
Eh, suna daga ciki, rashin support daga manya, daga gwamnati, daga manyan mutane da sauransu.
Kana ganin kamar matsalar yana tafiya ga shugabanni ne kenan.
Eh, ba dole sai shugabanni ba, har da akwai mutanen da za su iya taimakon career ɗin mutum, ba dole sai shugaba ko gwamna ko sanata ko waye ba, a'a.
Ya tsaya.
Akwai ma mutane wanda a karan kansu suna da damar da za su iya yin abin su taimaki mutane. Sannan kuma abin ma fa business ne wanda idan aka riƙe shi zai iya haɓaka tattalin arziki na ƙasa gabaki ɗaya. Saboda kuɗin da music take kawowa ba kuɗi ba ne na kaɗan, ba kuɗi ba ne. Wannan kuɗaɗen da ake samu a nan arewan, wallahi tallahi ko kuɗin canjin cikin aljihu ba su kai ba. Duk mu kuɗin da ake tutiya ana samu a nan arewan, to wallahi kuɗin ciki kuɗin kashewa ne aljihu a gurin asalin mawaƙan. Kuma asalin mawaƙi baka isa wai kai sanata ne kai ko gwamna ne ko shugaban ƙasa ya je ma waƙa, baka isa ba.
Sai dai kai.
Darajarka a matsayinka na mawaƙi ta girma haka. Ta girma haka. Ta girma ka je kana yi wa wani mutum waƙa wai shi sanata ne ko ɗan majalisa ne.
Shi yasa aka ce mawaƙa sun koma maroƙa kenan.
Ba ai shi yasa ai duk wanda zaka je kana mai waƙa dan ya baka kuɗi, ai roƙo ne dama. Ai roƙo ne. So girman darajar mawaƙi ta girma ka je kai wa wani waƙa, kana mai waƙa kana faɗan abubuwan ma da ƙarya ne ma, ba gaskiya ba ne, kuma saboda ya baka kuɗi. Sannan kuma girman abin duk ya wuce haka dai.
Ya zo ya abin da
Girman abin duk ya wuce haka. Shi yasa zaki ga misali mawaƙan da suka san music ɗin, suka riƙe mutuncin su, suka riƙe kasuwancin music ɗin, irin mawaƙan kudu. Za ki ga idan za su yi wa mutum waƙa, akwai wanda suka yi wa Buhari waƙa lokacin da Buhari ya fito takara, saboda lokacin ana da hope akan Buhari zai canja Najeriya cikin ikon Allah da sauransu. To wannan ra'ayin kansu ne suka yi mai waƙan, ba wai dan a biya su kuɗi ba. Kin gane? Amma officially ba wani mawaƙi da zai zo ya je wurin wani sanata yana lallaɓa, yana lallaɓe lallaɓe, "Ranka ya daɗe, ga waƙa na kawo ma," a bashi kuɗi. Ba za su iya haka ba, sun zubar da mutuncinsu ai.
Wace waƙa ce taka ta yi shura wadda da zarar ka rera ta duk wanda ya saurara ya san kai ne kai waƙa?
Eh, gaskiya waƙoƙin suna da yawa, amma dai wadda aka fi sani, kowa ya fi sani, ita ce wannan Kano to California ɗin. Kano to California wadda ɗazu ne miki amshinta. Wadda nake Eh, gaskiya akwai waƙan It's Your Time wadda muka yi bidiyo ɗinta a nan Kano a Minjibir Park.
Bayan ita fa?
Ita ma da yake ita waƙan chorus ɗinta na Turanci ne, amma dai ita ma lokacin ta karɓu. An karɓe ta sosai. Sannan akwai waƙar da muka yi da G-Fresh wadda ake cewa Kano ce Arewa, Arewa ce Kano. Wadda ake cewa Kano ce Arewa, Arewa ce Kano.
To ɗan rera mana.
Wadda yake cewa waƙan Kano ce Arewa, Arewa ce Kano dai. Ita wannan waƙar idan mutane suka ji ta, ita ma suna gane cewa eh, ni ne ko kuma mu ne. Eh, Kano ce Arewa, Arewa ce Kano.
Wace nasara ka taɓa samu dalilin waƙa?
Eh, nasarori ma za a ce, tunda abun ya fi ƙarfin nasara guda ɗaya.
Da yawa kenan.
Eh, nasarori da yawa. Na farko, abin da kowa yake so ya samu, wanda ake amfani da shi a duniyan nan, shine kuɗi. To daidai gwargwado music ta ba da kuɗi.
Allah ya
Daidai gwargwado music ta ba da kuɗi, kuma har yanzu tana kan bayarwa. Har yanzu music tana kan ba da kuɗaɗe.
Za ka iya daina waƙa a nan gaba?
Eh, ai komai yana da farko, komai yana da ƙarshe. Kawai sarautar Allah ce ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Nawa. To yanzu ma ni fa ba wai fully mawaƙi ba ne ni. Kin gane? Akwai abubuwa da nake yi waɗanda ba waƙa bace ba. Ba waƙa bace ba. In fact, abubuwan ma sukan ɗan hana ni ma time ɗin Yin abubuwan waƙa sosai.
yin waƙa. Ko kana da waƙa da kake shirin fitarwa kwanan nan?
Eh, akwai wata waƙa da nake so na fitar da ita kwanan nan, wato waƙar Yarinya. Sunan waƙar Yarinya.
Ko ya take?
Wanda ake cewa ya masoyiya, na baki zuciya, ki je ki adana ta, kar ki bari ta sha wuya. Wanda ake cewa ke ce mai sona, aminiya wadda nake ƙauna, yarinya kin shiga ƙalbina, a ƙirjina, in ba ke ba raina, yarinya.
Masha Allah, waƙa ta yi daɗi.
Yauwa, ita ce waƙar da take tafe.
Yanzu za a yi insha Allah.
Yarinya ba, yarinya Ne, insha Allah.
Masha Allah, muna jira. A cikin mawaƙan da zan karanto ma mutum uku, ka zaɓi guda ɗaya. Hamisu Breaker, Umar M Sharif, Nura M Inuwa.
Eh, zaɓen ta kusantaka ko kuma iya waƙa?
Fara zaɓa ta kusantaka.
Da waye da waye kika ce?
Hamisu Breaker, Umar M Sharif, Nura M Inuwa.
Ok. Kusantaka. A kusanci gaskiya Umar M Sharif.
A daɗin waƙa fa?
Eh to, a daɗin waƙa Hamisu ya iya waƙa.
Shi ka zaɓa kenan.
A'a, Hamisu ya iya waƙa sosai. Sannan shi ma Nura gwani ne.
Ya iya.
Nura gwani ne. Ah, ina so in ce Umar M Sharif. Amma dai gaskiya shi ne. Umar M Sharif ne, eh.
Shi ne. A alaƙa da kuma a
Da kuma iya waƙa ɗin, eh.
Masha
Duk da su ma sauran ƙwari ne fa. Kawai na rasa yadda zan yi ne, dole sai na zaɓi ɗaya.
Kai sai ka zaɓi
Eh, dole sai na zaɓi ɗaya.
Wace shawara za ka ba ma mawaƙa irin ka masu tasowa wanda suke sha'awar yin waƙa irin taka ta?
Ok, matasan da suke sha'awan waƙa irin tawa. To ai duk wanda yake son ya abu, kai abin da za ka yi a ɓangaren ka shine ka ba shi ƙarfin gwiwa. Ba za ka sare masa gwiwa ba, ko da ka ga bai iya ba, ko yana da wasu matsaloli a cikin waƙarsa, ba za ka sare masa gwiwa ba. To shawarar da zan ba wa mutanen da suke so su fara waƙa shine, in dai har suna da sha'awan hakan, sannan kuma iyayensu sun ba su dama, wato uwa da uba, tunda Allah ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa bil walidaini ihsana. So in dai iyayensu sun amince su yi waƙar, to su riƙe ta hannu biyu.
Wane fata za ka yi wa tashar mu ta Star Talk Naija?
Eh, fatan da zan yi wa wannan tasha ta Star Talk Naija, gaskiya zan iya cewa da na zo na ga karamci, sannan kuma na ga mutunci. Wato ma'aikatan da suke wannan tasha mai albarka ta Star Talk Naija ma'aikata ne ƙwararru wanda suka san aikinsu kuma suka san yadda ake wa baƙi. Don haka ina fata wannan tashar ta wuce inda ma ake tsammani za ta kai, inda ake tunanin za ta kai, ina fata Allah Ubangiji ya sa ta wuce haka. Saboda samun irin waɗannan tashoshin ba ƙaramin mahimmanci ne da su ba a cikin harkar entertainment industry gaba ɗaya, ba wai iya music ko kuma waƙa ba, a dukkan entertainment industry samun irin su Star Talk Naija wani abin alfahari ne wanda ya kamata har gwamnati ta alfahari da shi. So muna godiya, sannan kuma muna fata Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa ga mutanen da ke wannan tasha mai albarka ta Star Talk.